Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Kuma dukkan wani abu da kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake sayarwa, restaurant ne da kai, supermarket ne da kai, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma idan mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin, to yadda ake yin sa shine, ko mace ko namiji, idan mutum zai yi shi, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n dare na yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi alwalan nan, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyun ma mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fa jama'anahum jam'a." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin fa jama'anahum jam'a 1000. To ana yin sa ne kullum 1000 tsawon kwana 10. Kullum 1000 tsawon kwana 10. Yau 1000, gobe 1000, jibi Ta 1000. Da haka sai an yi kwana 10 cir ana yi. Yauwa ana yin sa ne kullum 1000 tsawon kwana 10. A rana ta 11 za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a marwa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji idan ka yi, ko idan 'yar kasuwa mace idan kin yi, to za ku ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Kuma ko da ace kuna buƙatar wani sirri da kuke so a baku, in sha Allah ko ta comment dai kun mana magana in sha Allah, to mu kuma mun yi alƙawarin za mu kawo wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Kuma sannan muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi irin mutanen Nijar, Libya, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali, Algeria, Togo, Kamaru da Central Africa, Saudi Arabia, a irin mutanen Ghana, irin mutanen Sudan, duk dai muna muku fatan alkhairi. Da ma nan cikin gida Najeriya duk muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma in sha Allahu ga nan lambar wayar mu, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki, zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. Kuma idan kuna buƙatar wani sirri ko ta comment in sha Allah in dai har an faɗa mana, to mu kuma za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun kawo in sha Allahu ta'ala. In Allah ya taimake mu, salam.